Wannan ita ce tafasa.
Ina masu cewa na yi na yi na gwada amma ban samu dace ba.
Wannan ita ce tafasa.
To ga mai kyau idan har kun yi yadda aka gaya muku.
Babu garin da babu ita a Najeriya.
Idan har kun yi yadda aka gaya muku, to ga mai kyau.
Kowanne gari da ka sani inda a faɗin Najeriya yake, akwai wannan ciyawar tana fitowa in dai lokaci ne na ruwan sama.
Tsaya ku saurara, za ku sha mamaki yadda ba ku zato ba.
Wato sunan wannan ciyawa shine tafasa. Sunan wannan ciyawa shine tafasa. Za ka je wasu gurare ka je ka ga tafasa ana ci, wasu gurare za ka ga ba sa ci. To wannan tafasar, zan ba ku fa'ida akan wannan tafasa da ake ci, don yanzu tsawon shekara ɗaya da na ba da maganin ƙarfe da ake haɗa shi da tafasa, yanzu kuma zan ƙara maimaita shi. Duk wanda yake neman magani na ƙarfe, in dai maganin ƙarfe kake nema wanda za ka kakkarya ƙarfe a jikinka, kuma duk ƙarfen da aka yanka maka albarkacin manzon Allah ba zai kama ka ba, kuma duk makamin da aka dasa a jikinka in dai ya shafi ƙarfe, wannan makamin ba zai yi nasara a tasiri a kanka ba. To ka daure ka tsaya ka kalli wannan bidiyo, kuma ka mana share, ka mana like, albarkacin manzon Allah. Yaya ake aikata wannan sirri? Yadda ake aikata wannan sirri, ana bari ranar Lahadi. Ranar Lahadi za ka fita gida da asussubahi. Za ka fita gida da asussubahi, ba za ka yi ma uban kowa magana ba. Ko a bayan gidanka za ka ciro ta, ba wai an ce sai ka tafi jeji ba. Ko a bayan gidanka za ka ciro ta, ƙa'ida ba za ka yi ma kowa magana ba sai ka je ka ɗebo wannan tafasar. Idan ka ɗibo wannan tafasar, sai ka zo da ita gida, ba ka yi ma kowa magana ba. Idan ka zo da ita, sai ka rinka ɓare jikinta ta haka. Kun gani tana yin ɓawo? Kun gani akwai ɓawo? Yanzu da bata yi kauri ba, an fi samun ɓawonta, gashi nan. In ka karya ta zaka ga ta yi ɓawo. Sai ka ɗayi wannan ɓawon, ka ɗayi wannan ɓawon, ka ɗayi wannan ɓawon, har wanda ya kai kai guru wanda za ka ɗaura shi a nan, ko kai guru wanda za ka ɗaura shi a ƙugunka. Sai ka zo sai ka yi shi tukuna za ka iya magana da wani. Kowaye zai aikata shi haka zai yi shi. Kowaye zai aikata shi haka zai yi shi. Sai ka ɗauke shi ka sa shi a cikin man gyaɗa. Sai ka sa shi a cikin man gyaɗa, sai ya yi kwana 3 cif cif. Idan ya ɗauki wannan kwana 3 cif cif, sai ka je ka ɗauko wannan guru da ka haɗa. In ka ɗauki wannan guru da ka haɗa, sai ka zo ka ɗauka, sai ka je a rufa maka shi da fata, amma a juye, amma fatar a juye. In ka je aka rufa maka shi, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗaura shi a jikinka, in dai ƙarfe ne a nan gidan duniya, wallahi babu kai babu shi. Daga tsakanin ku kai da ƙarfe, wallahi babu kai babu shi. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba da ikon aikatawa. Amin summa amin.